Burkina Faso ta fasa kwai, kuma iskan kwan nan ta shiga duniya gaba ɗaya. Abu dai kan an rikice, ana ta neman a gyara. Wannan zancen wata ƙungiya ce masu zaman kanta, NGO kenan, ONG, wanda suka ce ita wannan ƙungiyar da ake kiran shi INSO, International NGO for Safety Organization, ƙungiya ce wanda take aiki wai don ta tallafa a kawo tsaro. Suka ce suna yawancin aikin su ne a suna taɓa mutane kenan wanda wata tarzoma ko kuma wasu ta'addanci ya shafi wajejen su, don su kama musu a kawo a gyara a yaƙi da ta'addanci. Burkina Faso bayan bincike da yawa sai suka gano da cewa ƙungiyar nan ashe tattara labarurruka take na sojawansu, komi da komi da ake, ina sojawansu suke tafiya, ina ne idan lokaci ana wani hari, idan soja sun kai hari suna yin ta GPS su san ina ne ma ake yin wannan abun. Duka wasu shiga da hita na sojawan Burkina Faso, wannan wajen tattarawa take da riƙa aika ƙasashen waje. ONG ce ta ƙasar Turawa, ONG ta ƙasar Olanda, CH kinta yana wani gari da ake kiran shi Lahag a ƙasar Olanda. To Burkina Faso sai suka kama mutane da yawa, a cikinsu akwai 'yan Burkina Faso, akwai kuma 'yan Mali, akwai mutum biyu ɗan Faransa da wasu 'yan Czech. Abun mamaki da aka yi maganan kuɗi, sai Burkina Faso suka gano da cewa kuɗin da wannan ONG ke take biyan 'yan Burkina Faso, a bamar maganar Turawa, kuɗi ne da yawa, daga miliyan 3 zuwa jika 300 da wani abu ake ba ma'aikata. Mai abinci, dan boye boye, dan wanke wanke a cikin wani ONG kin, daga bakin minista na tsaron Burkina Faso, tana ɗauka ko yana ɗauka jika 300 da wani abu. Shofar mai tuƙin mota, akwai wanda yake ɗaukan jika 300 da wani abu, akwai wanda yake ɗaukan jika 210. Ku diba haɗarin wayannan mutanen wanda suke zuwa su riƙa zuba kuɗi don su ba mutanenmu, kuma wani bin da kwaɗayi su je suna ba da labari na haɗari a cikin ƙasarmu. Burkina Faso suka tsaye da wannan ONG kin, kuma yanzu maganar da ake, yawancin wanda aka kama suna hannun Burkina, ana nan ana bincike a cikin su. NGO kin nan sai ta hito da wani bayani a shafinta, suka ce wai ai wannan bayanin na hukumar Burkina Faso ba haka ba ne, ƙarya ne. Su aikin da suke kullum ƙoƙari ne suke su tallafa da a kawo tsaro. Wai bayanin Burkina Faso ba kawai ya ɓata musu suna ba, haɗari ma ne ga ma'aikatan su, kuma su yanzu suna ƙoƙarin su yi dukkan abin da ake da a saki wayannan ma'aikatan nasu. Shekara da shekaru muka ci gaba muna faɗi, yawancin ONG kin da suke aiki a ƙasashen mu na Afirka 'yan leƙen asiri ne, da su ne ake ɗaukan labarin ƙasarmu a riƙa ba 'yan ta'adda, da su ne ake haɗa baki ana kawo mana ta'addanci. Akwai ONG wanda suna da niyyar kirki, suna yin aiki, suna taimaka ma ƙasa, amma kamar yadda Prime Minister Burkina Faso kwanakin baya da ya wata ziyara a America ya faɗi ma diaspora shi, ya ce in dai bayan shekara 60 da muka samu 'yancin kai ba mu samu hanyar da zan mu ci da kanmu ba, mu kare kanmu, mu bunƙasa kanmu, sai mun jira wasu ONG sun zo su kama mana, to gaskiya ce akwai matsala a tafiyar mu. Kwai na biyu wanda Captain Ibrahim Traore shine da kanshi ya fashe. Cikin bayani da ya yi ranar da aka zo ana daga drapeau na kowane wata da ake a Burkina Faso. Cikin hirar da yawa ya ce cikin wani bincike da suka yi sai suka gano da cewa ashe wai media, gidan radio da television na ƙasar Faransa, wai ashe tilasta ma ƙasashen mu ake su riƙa sa wasu kuɗi daga bijan su. Yace gidan jaridu irin su Jeune Afrique, gidan jaridu irin TV5 Monde kenan, tare ma da hasu RFI, su France 24, ashe wai a cikin hukumar mu daga kowace minister a cikin bijanta akwai kuɗi wanda automatically ma yake zuwa ma gidan wa'innan jaridu. Shi yasa kowane ƙarshen wata ko kuma kowane ƙarshen sati sai a riƙa aiko mana jaridu, ko kuma daga ka shiga kowane ofishin mu sai kaga ashe a gidan tashoshin Turawa ne suke kallo na Faransa. Ba da komai ba, ashe da kuɗin mu ne ake yin wannan aikin. Mu ne muke biyan kuɗin wa'annan 'yan jaridu, mu ne muke biyan kuɗin wannan abun. Tilasta ma duka ƙasashen mu na francophone akai. Cikin bincike ne suka yi sai suka gano da haka a Burkina Faso, kuma suka tsaye da wannan harakan. Da fatan ƙasar mu Niger da ƙasashen mu na AES da ma ƙasashen francophone mu zan mu gane na cewa wai ashe mu ne muke ci da wa'annan 'yan jaridan RFI, TV5, Jeune Afrique da sauransu, amma ba su taɓa faɗin abun alheri a ƙasashen mu ba. Daga Mali kuma, masha Allah, mun gani bayan tarzoma na hare-hare da yayi wanda aka kai ma motoci masu kawo mai a cikin Mali, alhamdulillah sai muka gani a jiya jiyan nan mota citerne kenan masu ɗaukan mai guda 300 sun shigo Bamako. Wannan cikin ƙoƙari ne wanda sojawa suka yi, suka tashi tsaye suka yaƙi da ta'addanci, tunda 'yan ta'adda suka tare hanyoyi suke ta harbin citerne. Kusan kuma mota cike da mai da citerne ba za a ce a biyo da ita ba a hanya idan dai akwai 'yan ta'adda suna harbi, tunda kartushi da yana iya kawo wani mugun abu ga ita kan motan kuma da wanda suke cikin ta. Masha Allah, gashi nan kuma 'yan Bamako suna ta amfana, alhamdulillah. Da fatan wannan tarzoma ta ta'addanci za ta kare idan ƙasashen mu su ci gaba insha Allah.
Idan mun zo kenan kuma zancen Prime Minister Ali Lamine Zeine, ai wani taro a Senegal, a garin Dakar, capital kinsu kenan, na yanda suke kiran 'yan kasuwa su zo su bunƙasa arziki. To cikin abun ba a maganar Senegal kaɗai aka yi ba, tunda har aka kirayi ƙasashen mu na AES, Burkina Faso da Niger, aka kirayi su, su ne manyan baki a wurin. A cikin maganganu da suka yi da yawa, Prime Minister Burkina Faso da kuma Prime Minister Senegal shi ma yana wurin, da Prime Minister ma namu na Niger Ali Lamine Zeine, suka yi magana duka na cewa lokaci ne na Afirka da ya kamata ta farka. Har suka yi maganan kuɗi. Daga bakin Prime Minister Senegal ya maganan kuɗi, ya ce duka su kenan shugabanni ko kuma masu mulki sun san duka matsalolin da ke da akwai da franc CFA, sun san hanyoyin da ya kamata a bi da a sa hanya a nemi wasu kuɗaɗe a yi wanda za su bunƙasa arziki a Afirka. Amma in ji Prime Minister Senegal Usman Sonko, ya ce abun kawai da ake buƙata shine ga shugabannin ƙasashe su samu mazakunta da a samu a ɗauki decision. Daga wajen Prime Minister na Burkina Faso, shi kuma cikin maganganun shi har ya ƙara da cewa Afirka mu ba zan mu taɓa ci gaba ba, dole sai mun cire wasu alaƙoƙi da muke yi da Turawa, alaƙan tsaro, alaƙan kasuwanci, alaƙan diplomasiya, dole sai mun cire ta mun dawo mun gina tamu ta Afirka da 'yan Afirkawa. Babban magana kuma abun alfahari ita ce daga Prime Minister namu Muhammad Ali Lamine Zeine. Cikin magana da ya yi, ya faɗi abubuwa masu mahimmanci wanda a ciki ya bayyana tafiyan ƙasar mu Niger. Har wurin ya bada ƙaramin bayani na harkar energy da abinci. Ya ce kayan zuwan hukumar CNSP, Niger muna kawo kusan kashi 70 zuwa 80 na wutar lantarki mu daga ƙasashen waje ne muke kawo su. Amma ya ce a yau maganan da ake, wutar lantarki Niger bata huce kashi 30 ba bisa ɗari wanda Niger take saya kenan daga ƙasashen waje. Sauran duka daga Niger ne ake yin, ko energy solar ko kuma gyare-gyare da ake na Niger. Ya ce wannan program ne da ake shirya a yi daga nan zuwa shekara 1 ko 2, insha Allah za a samu wutar lantarki ingantatta a cikin Niger. Zancen abinci, Ali Lamine Zeine ya ce kowace shekara akwai lokacin da zai zo wanda abinci yake karanci a cikin Niger. Kowace shekara hukumar ta Niger sai ta nemi taimako daga sauran wasu ƙasashen waje da aka kama tallafa mana. Ya ce wannan shekara alhamdulillah tare da program kin Grand Irrigation, kuma ku da kuke cikin Niger za ku ƙara tabbata wannan maganan, ba a samu wannan matsalan ba. Ta cikin program da aka yi, aka gyara gonaki, aka gyara hilaye, aka ba manoma suka shuka, sannan kuma abinci wanda aka tanada su a cikin manya-manyan a magazin na OPVN aka hiddo, aka ba da wasu kyauta, aka sai da wasu da rahusa. Program kuma wanda gashi na alhamdulillah, ya ce bana ba a yi wannan ƙarancin abinci ba, kuma rantsuwa ce wanda su hukumar Nijar suka yi insha Allah na cewa ba zan mu taba meka hannu ba daga wata ƙasa wai ta tallafa mana da samun abinci. A cikin jawabin shi ya magana CNSP, ya magana sojawa, ya ce kan mutane su riƙa tunanin kamar wai Nijar yanzu sojawa ne 'yan mulkin kama karya suke tafiya da ita. A'a, wayannan sojawan ma'ilmanta ne, sun yi ilimi, sun yi karatu, sun san ya suke da tafiyan ƙasa. Ya ƙara da cewa kuma haɗin gwiwan ƙasashen na namu na AES ba wai mun yi shi ba ne don mu yi gaba da wasu ƙasashe, mun yi shi ne kawai don ya zama to da cewa a yanzu tafiyan ƙasashen mu nan mu ne muke ɗaukan kararin kanmu, arzikin mu ne yake amfana. Ya ƙara magana uranium da bai taɓa yi mana amfani ba amma yana ma wasu ƙasashe da ba amfani. Ya magana cewa dukkan ƙasashen da suke so su zo su bunƙasa arziki ko kuma 'yan kasuwa da suke so su zo su bunƙasa arziki a cikin Niger, mu a buɗe ƙofar mu take. Ya ce hukuma ta Niger za ta sauƙaƙa ma duka manyan 'yan kasuwa, duka garuruwa wanda suke so su zo su sa hannun jari a Niger, za ta sauƙaƙa musu duka hanyoyi don su yi kasuwancin su cikin lafiya, kuma don su su samu, mu ma mu samu. A ƙarshe ya ce lokacin da wasu za su zo cikin ƙasashen mu su kwashi abin da suka ga dama su tahiyan su, ya ce lokacin nan ya ƙare. Yanzu lokaci ne wanda in ka zo za a yi kasuwanci, kai ka samu, mu mu samu. Abubuwa masu mahimmanci, abubuwa masu alfahari, muna iya cewa yanzu gaskiya tahiyar AES da makwabta ta fara gyaruwa, kuma wannan shine dama abin da muke fata. Mun gani Ghana, mun gani Senegal, mun gani Togo, mun gani Sierra Leone, ga sunan duka ana neman a ƙara gyara alaƙa. Chad ita ma daga kotanta haka. To da fatan insha Allah za a zamna a yi magana a gyara tafiya dan Afrique de l'Ouest kinan namu tare da sabon yanayi, sabon tsari, mu ci gaba mu kawo tsaro insha Allah, kuma a kawo adalci da bunƙasa arziki. Labaran ƙasashen mu kenan, sai mu haɗu da ku a sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.